Iyayen naka ma kowa zai huta. To shi sa muke gode Allah kullum kamar gold wannan tafiyar tamu daɗa fitowa take, daɗa inganci take, mutane suna daɗa santa, ba ma a jihar Kano ba, yanzu a arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya.
To Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mu kalli yankunan karkara. Gwamnatin ka lokacin da kake gwamnan jihar Kano ka shiga lungunan karkara, ka yi abin da ya kamata kamar yadda aka dinga jin su suna yabo. Zuwa wannan lokaci an ga yadda gwamna Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf yake zagayawa lungu da sako musamman kan harkar lafiya. Amma sai ake kiran cewar ƙananan asibitoci na yankunan karkara su ma suna buƙatar tallafin da ya kamata a je a gano halin da suke ciki. Wani tabbaci za ba al'ummar jihar Kano cewar su ma yankunan karkara za a kalle su yadda ya kamata?
To ni ban san da tabbaci da gwamnati za su bayar ba, amma abin da na sani mu ne a tsarin na Kwankwasiya kuma shi suke bi. Ai nan ne ma ƙarfin Kwankwasiya. Mabukata, akwai mabukata a cikin garin nan ba su iyaka. Wani mabukacin ma gara wani mabukacin a ƙauye da nan wannan ke cikin birni. Domin ma a ƙauye za ka wuce wani ma a gida ke cin tuwo. Ba ka niyyar kai masa ma wata sallama banda ka tafi ka tsotsa hannunka ka sa shi a cikin wanda yake ci. Saboda haka kuma abincin ma gashi nan ta jikin masara ko jikin wani abu ka to ka biyo, in ka ce da wani wannan masarar na karya maka za ka sa a gida, sai za ka samu. Kuma a cikin birni kowa ta kansa yake. Akwai irin wannan abubuwan duk sun yi sauƙi, sun yi sauƙi yanzu a cikin birane ba Kano kaɗai. Saboda haka wannan ayyuka na karkara na tabbata suna nan tafi. Wani yana mamakin yadda ake tafiya. Akwai gwamnan da ya ce yana mamakin yadda ake yi a Kano, ɗazu na ake gaya ma. Yace su tun da aka rantsar da su ko su huɗu suka je jihar su ne. To aka ga ya ba da amsa ya baka je jihar ka ba kuma za ka yi aiki. Idan sai kana gurin. Abba yana nan da yawa ma gaya masa muke ya kamata saboda harkokin shari'a nan ta zamani da sauransu ya kamata ka baro ka zo ka zaga a ci gaba da dai maganganu da sauransu. Saboda haka abin da muke kira ga mutane shine ai ayi haƙuri. Ba za abu komai da birni da ƙauye kamar ruwan sama shikenan rana ɗaya shi ya tashi ko ina yana malala. Ko ruwan sama wani lokacin sai ga a can unguwar nan unguwar ba.
Girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, gwamnan jihar Kano dai zai ɗauki 'yan beza, wato wanda suka yi voluntary da gwamnatin baya ta ba su dama kuma ake biyan su, da shi mai girma gwamna a wannan lokaci ya biya su bashin da suke bi, kuma sannan zai ɗauke su aiki. Ba za a ce zuwa mahangar 'yan siyasa da suke ganin kamar 'yan wancan jam'iyyar ba ne.
Irin wannan details ka san ba ni ba daidai da ban zo Kano ba. Kaga na daɗe ban da auren zaurawa ne na yi, akwai lokacin da na yi na jin ko ya kai wata 2 ne ba ban zo ba, wasu abubuwan ba zan san me suke yi ba. Wannan kamata yi ka tambayi a gwamna a me yasa suka yi kaza da sauransu, na san ko kuna ganin su.
Wata magana da da kai Excellency tabbatin haɗin kai a tsarin Kwankwasiya. Zan iya tana jin kaɗan da rantsar da wannan gwamnati ka ja hankali cewar magoya baya su haƙura da yadda aka samu kai. Yanzu wani abin ne ya taso kake daɗa kiran haɗin kan ko dai akwai buƙatar daɗa buɗe maganar haɗin kan nan yanzu?
Haɗin kan tsakanin abubuwan kan mu haɗe yake. Amma haka kan mu haɗe yake. Kuma ba ka rasa ƙorafi. An baka ₦10, an bashi ₦8. Shi kuma yana ganin in bai fi ka ba kai ma baka fi shi. Ai wannan ƙorafi ne, ai ba faɗa kake ba, ba sauransu ba, amma ra'ayinsa ne. Maybe wanda ya bayar ɗin yana ganin dalilin da yasa kai ya baka 10. Shi ko ya bashi 8 ko ba ya bashi 1. Kuma duk wanda ka ji ya raina ai da shi aka raba. In ba raba da kai ba sai za ka raina. Kuma duka abubuwan da suke ta faruwa musamman in ka ji 'yan jama'iyya suna cewa ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, ai da rashin haƙuri ne. Lokacin da aka yi kwamishinoni muna zaka ta ihu local government kaza ba a ba su ba, wane ne ba a ba su, amma gwamna ya san menene ake so. Amma a hankali in kai ka ɗauki 3 cikin 4 na kwamishinoni sai kai duk za ka ji ihu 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 ihu, kuma mu haka muka cutar da ina. Saboda haka daga wannan ihu za ka ga gaskiyar magana. Kamar ta da wanda zai zo ya ce kamar ni to kamar kai to kai ka kai wato Dole na cewa kamar shi aka ga bai kai ba ne, inda ya kai ai mutane za su ce kamar shi. Saboda haka duk abubuwa ne wanda suke dole sai an yi haƙuri ba a hankali. Da aka yi wannan an sake wasu kwamishinoni. Aka ga yawancin ƙorafi da sauransu ya ƙasa. Kuma har yanzu ba a jihar Kano nake zaton musu gama kwamishinoni ba, yanzu ba za a rasa kowa. Suna da amma gani ke wani gani ke kamar ɗakin ya faɗo a kansa. Shi an gama da shi gabaki ɗaya saka kuka. Duk wahalar da aka yi da yi shi ba a gani ba. Wace da shi ba a gani ba. Komai akwai maganar rabo ma ko. In abu ba rabon ka ba ne, ta ina za ka bullo? Duk da san da gwamna yake maka, duk wanda yake da experience na gwamna ya sani. Wani lokacin kana so kai wani alheri, sai wani dalili ta ratsawa. Kana so ka yi ba kai ba, kana so ka yi ba kai ba, wasu dalilan suke ratsawa. Wataƙila sai wani lokaci kai, wataƙila ba zai yiwu ba, ba ka abin ba za ka yi ba. Amma wataƙila akwai irin wannan niyya a zuci. Wani kuma yana nan ba wanda baka so ka masa. A zuciyarka, ɗan siyasa baya cewa ba na son ka. Sai ka yi haƙuri. Wani abu ma ba laifin mutum ba. Wani ana jin wani za ka ga bai maka ba wajen tunaninsa ko irin maganarsa mara daɗi. Wani maganarsa ce ko ta yi girma da yawa. Sai ce ba ka da haushi ki ba ka. Wani muryarsa karama ce ba kuma inda zai haka Allah yi. Akan wannan ne kake jin kake ganin wannan shi ne baka. Duk wa'annan ana yi. To wa'annan da baka so din kana zama sai wani durkusa ya gaishe kai ce ya zo ya godiya. A godiyarwa da Allah kwamishina na kaza ai ma godiya.
Yawa. Ta za
Mu ba sai mun zo gunka ba, ya riƙe mu. Ya riƙe ku, ya riƙe ku. Zaka ce idan riƙe ku ne? Ai ba yadda zaka yi, rabansa da ya faɗi. Ya ta ɗauko ya faɗi abu ya faɗi har shi kuma ya tsinta. Haka gwamnati take. Kuma lokacin zaka ga baka samu ba yau. Sai gobe ka samu ko jibi. Mun ga yanayi da yawa ma yanzu kamar Shehu Musa Yar'adua shine shugabanmu da muka fara siyasa. Ba abin da bai bar zai zama shugaban kasa. Kuma gani muke yi duk ran da aka kyasta babu wani wanda zai zaɓi kamar Shehu Musa a wannan lokaci, a lokacin da ba ka ga bai ba. Amma ƙanansa da ya zo ya zama Allah ne ya bashi, amma tana da alaƙa da mai yayan nasa. Saboda sun zauna lafiya da shi Obasanjo, yana ganin wannan kamar ƙanansa ne. Mu kuma misali a lokacin da muna nan babu da wata alaƙa da ta wuce mun haɗu da shi a barikin siyasa. Saboda haka wani abin za ka samu, wani abin sai bayan ka kana nan da rai ba ka da rai, sai wani abu ya taso sai ya amfana wa tsarin naka. Saboda haka ƙorafi ba za a daina ba, a ci gaba da yin ƙorafi, kuma siyasa haka ta gada. Kuma in ba abin ne ya nisa mutum ya shiga faɗan maganganu marasa kyau ba, ba haka za a ci tafiya. Mai kuma faɗa manya-manyan maganganu na ɓatawa, wa yake ɓatawa kansa? In ka duba abubuwan nan tafiya tamu, ai da yawa akwai mutane, da yawa mutane suna cikin tafiyar nan gani suke yi ran da suka bari gabaki ɗaya sama za ta faɗo a ruguje kowa da kowa a busa ƙaho. Amma a yawa za a wannan ƙaho za a busa banda busa maka busa da kai gaba.
Shi kaɗai.
In shi kaɗai.
Ya Excellency, kamar batun arewa, wasu 'yan siyasa arewa suna ganin kamar da inda ka zo kana ɗan zame musu barazana. Me kake tunani kai a karan kanka ya jawo suke tsoron ka?
To, ita wannan ai girma ne. In ka girma dole wasu su rinka ganin kai barazana ne a wasu. Amma idan kana banza fa, ai san kowa gani da tsokana gaba za a dinga yi. Ana maka dariya, kai kana zaton son ka ake. Mu abin da muka sani shine mun tsaya kan alheri, yin abin da yake daidai ta wannan Allah hanya, kuma Allah yana ba mu kariya da goyon baya akan abubuwan da muka sa a gaba. Wannan wani na ganin kai barazana ne, kamata a iya zama wannan shi ne gishirin ka tsaya kai aikin ma sosai. Inda dai duka a gurin Allah muke nema. Waɗansu da yawa suna nan suna ganin ko su kansu ko wanda suke so na kusa da su ko wanda suke yi waɗansu abubuwa ta ƙarƙashin su. Shi kuma Allah ba haka yake ba. Allah sai ya ba wanda duk ka fi ƙiyayyaki. Babu abin da bamu gani ba a ƙasar nan. Mun ga yanayi na wanda ya zo yana takara, manya da yawa ba sa son sa. Amma da Allah ya zai sai suka zama tsani. Mun gani dukkanin wannan abubuwa, kai ka yi gaskiya ka ci gaba. Duk wanda yake ganin wata barazana ne kai a gurin su, to wannan abin da ke shafe su.
Akwai wanda ake maganar tarihin ka ba zai cika ba sai da nasa, wanda kun yi mulki har karo biyu tare da shi, kuma ya zo ya yi mulki shekara 8, sannan kuma yanzu shi ne shugaban jam'iyyar APC na uku na ƙasa. Ana ganin ya cika mai sa'a duba da tawassali da yake na irin ayyuka da yake duk damar da ya samu. Da kake kallon jihar Kano yanzu ta samu tunjimi a ce shi ne ya riƙe jam'iyyar APC da take mulki a wannan lokacin? Irin ci gaban da aka ta samu.
Ban sani ba ko kaga abin da NNPP ta rubuta lokacin da ya yi magana a, ana da ko mutanen Bauchi ne suka je magana. Ina jin wannan ita ce amsa. Ai sai ta NNPP abin da ta ce shine kuskure na ƙarshe da shugaban ƙasa ya yi shine wannan naɗin. Domin yanzu ya sa duka 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa, musamman 'yan jihar Kano, in dai za ka leƙa fuskar shugaban ƙasa, to madubi ta wannan madubin za ka hango fuskarsa. A kuma wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Wannan shine amsa.
Madubi kamar ya?
Akan
Baka san madubi ba?
A ai saboda masu sauraro. Gane madubi ne rufa.
Dokta Rabiu Musa Kwankwaso, akan wannan gabar da ta shugabancin jam'iyya na ƙasa, ana ganin ya fara zabarin wasu 'ya'yan jam'iyyar NNPP ne a ƙasa. Akwai ɗan takarar gwamna ma da ake kallon ya je, kuma na Bauchin da ake kallon shi ma ya je shi. Ba a kallon wata siyasa ce da yake kallon cewar sun ɗauko hanyar da suka ce dama duk inda kake za su zaizaye ma magoya baya, tunda su suka san da siyasa take.
Ai babu wani ɗan Kwankwasiya da ya ɗansa sunansa da zai shiga cikin wannan jam'iyya. Kuma idan ba da lalacewa mu ta yi yawa ba, ai da abubuwa da yawa sun yi bindiga. Amma lalacewa ce tamu ta yi yawa, kuma a gani na kamar tun daga sama har ƙasa mafiya yawa abubuwan mu a lalace suke. Zuciyar mutane ta zama wata iri wanda bai kamata ta zama haka ba, manya da ƙanana, musamman manya. Idan ba don haka ba, da abubuwan da suka faru kake magana a kai da su faru ba. Kamata yi mutane su zama masu daraja. Kuma duka wani tsari na rayuwa, shi shugaba ana so a gan shi da kamilallun mutane. A gwamnati, musamman irin tamu ta Najeriya, mutanen da ka buɗe ido da su ko ka sa su a gurinka. Kaga da sarakuna a yi aure mata huɗu, kwarakwarai da wane ne, 'ya'yan da yawa, wani auro daga wancan jiha, wannan gari, wancan ƙasa, haka ake taifa ana haɗa zumunci. Yanzu mukami ne. Tunda mafiya yawan shugabannin da matansu ɗaya ne. 'Ya'ya shida, bakwai, ya yawa tara, da wuya ka samu masu two figures, 10 kenan abin da ya sama. Duk haka ake ta tafiya. Amma abin da kake da shi shine mukami. To duk inda ka ba da mukami, abin da kake cewa shine ni irin wannan mutum. Wannan mutum abin da duk za ku yi masa ku yi. Na yarda da shi. Aƙidar mu ɗaya. To kaga ina jin shi sa NNPP take cewa wanda ya naɗi ya yi kuskure. Ko kuskuren nan ba ƙarami ba ne. Ko ba yanzu zai fito ba. Saboda yanzu ba ma shi ne lokacin magana ba. Muna kai kisan da Allah ku canja layi ku shiga mun wani guri sai wata rana za mu.
To amma Your Excellency fa za a ce ma kusan ma wannan abin duk da ake magana fa kai ne sila. Don wataƙila da baka wakilta shi ya zama na'ibi ba, duk ba za a zo ga waccan magana ba.
Wanda ce a bar zancen da Allah ba so kake mutane su fushi a gari ba.
Your Excellency, a tafi kan wanda take faruwa a halin yanzu, Wani tsari ne kamar da muka faɗa a baya cewar da kamar wuya yadda aka ɗauko tafiyar nan a haka. Ana misali kamar maganar haraji a wannan 'yan fensho da aka ɗauko a yanzu, bisa bincike da muka mun gano cewar gwamnatin jihar Kano ta shirya wani tsari da take son ta biya dukkanin kuɗin da ake biya 'yan fensho. To ana hangen cewar ba za a yi mai kama da wacce ta gabata ba ne wajen gadon da gaban basussuka.
Gaskiya ban sa abin da suka yi ba na fansho, amma dai abin da na sani ba za su yi abin da zai cutar da jama'a ba. A tabbata yan fansho za su yi daɗi. Wataƙila abin da suke yin yanzu akwai temporary shan wahala. Kamar lokacin da muka zo gwamnati, mun gane a lokacin nan naira ɗari kaza, ɗari kaza ake biyan amfani. Wanda muka yanke hukunci, ko in ce da kai na yanke hukunci za a yi gyara. Ai ko kwamishinan 'yan sanda ce ka bin mobile bai sa abin ba su. Ran Laraba da muka zo kawo su ba wani sani. A take na gaya masa sai da wani da wani da wani ku ne kwamitin 'yan fansho. Yanzu ga 'yan sanda nan za su je su kulle. Kowa ya ɗauki jakarsa da ya zo da ita kayan gida ka tafi.
Hukumar fansho.
Fansho nan a Kano ba? Haka muka yi muka fitar da mutane ma'aikata, sannan muka buɗe sabon fayil, kowa ya zo ya rijista. Haka muka yi muka zabge su mutane dubbai wanda suke duk mutane yan kaɗan ne suke karɓar kuɗin su. Mutane ana cutar da su. A lokacin yan fansho masu naira ɗari kaza bai kai naira 1,000 ba. A take muka bai da shi mafi kankanta 5,000, lokacin 5,000 tana da daraja sosai. Sannan kuma muka ƙari har sama, kuma kowa ya ringa samun sa. Muka tafi muka bar kuɗaɗe dubbai, miliyoyi muka bar wa ɗan fansho da kadara ko ina. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke na tarihi wanda aka yi, kuma wanda suke gwamnatin nan duk da su aka yi sun sani, na tabbata za su shigo da kaya abu da gyara. Ran da muka zo muka fara yi, musamman ma'aikatan gwamnati ba sa so. Kowa so yake a kai shi fansho ya ci kuɗin mutane waɗanda suke masu rauni. Kaga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Gara ba ka cuci mai ɗan ƙarfi ƙarfi, amma mutumin da yake karɓar naira 100 da karɓe katinsa, kana karɓiya, an zuba mutane an loda an loda da ƙarya. Haka aka yi civil service. Yayin da muka zo muka irin wannan first term da muka tafi, wanda suka biyo baya aka ta cewa an cuci da an hana wani su aka sa su kwamiti na bincike da sauransu. Irin wannan abubuwa ne waɗanda suke sun faru kuma kowa ya gani, amma na tabbata da abin da za a yi na civil servants da su kansu 'yan fansho wanda suka yi ritaya, a tabbata a ƙarshe zai zama musu alheri.
Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, in muka ɗan koma baya kaɗan kayi magana gada. Wasu suna kallon har yanzu al'ummar jihar Kano suna buƙatar gada, sannan wani irin wurare ake hasashen cewa sun buƙaci gada ko kuma ya kamata a musu gada a yanzu?
Ina jin ni ban sani ba, amma dai kamar na ji an ce gwamna ya ce za a yi a Tal'udu. Na an buga ma a takarda. Za a yi a Tal'udu. A kakar tana ma ɗan wani mutum ya kama su. Da Tal'udu ne da ina jin cikin tsohon biyu ke ɗin nan.
APC.
Eh?
Kwana APC. Kwana
Kawai za a gudu ko? Kwana ina? Yawa to, wannan ina jin da gurare ne wajen guda uku wanda za a yi. Kuma duka wannan gurare sun cancanta. Kuma da ke farko yanzu shi ne aka yi nan, ina jin duk ba wannan aka ce zai shekara ɗaya ana yi. Wanda haka za a sake samun kuma a watsa wasu. Ma'ana shi ne lokaci na da muhimmanci, ba a so mutum ka taho misali da ƙofar Nasarawa ka zo nan wajen Gandu, maɗar Gandu, ko ka wuce ka je can biyu ke ɗin ko wani guri ka je ka yi tiris. Kai awoyi ko awa. So ake duka a gyara mutane su fito daga gida. Kamar yadda sabon garin nan. Ka zo kana sama ba ruwanka da na ƙasa. Ka zo ka wuce lafiyar ka kalau, wanda yake ƙasa kuma yana harkokinsa. Irin wannan ake so a yi shine ci gaba. Amma dai wannan ba ma shi ne. Mu irin mu inda muka fi ƙarfi shine harkar ilimin nan. Dan lallai harkar ilimi harka ce babba, kuma ita ce wacce za mu yi amfani da al'ummar da muke da ita. Muna da yawa. Yanzu wannan yawan namu, In muka tsaya muka yi amfani da shi yadda ya kamata, mutane za su yi mamaki da ci gaban da za a samu.
Your Excellency, kamar maganar da kake ta harkar ilimi da maganar kai yara karatu, akwai wasu rukuni na al'umma watakila da suke korafi, suke ganin cewa kamar kun fi mai da hankali ga yaran da suka gama sakandare za a kai su su je su yi digiri, da waɗanda suka gama digiri za a je su karo digiri na biyu ko digiri na uku. Ana ganin cewa me yasa ba za ku tantance waɗanda kwalayensu suka yi kyau ko na diploma ko na NCE a dinga sirkawa da su ba, wataƙila su ma don samu irin wannan tagomashi?
Samu ilimi tun daga firamare muna da sha'awar su kamanta. Mu ne muka yi technical school 44 da ma ƙarin guda uku a jihar Kano. Mu ne muka yi School for Islamic Studies 44. Da yawa an gama sun fara karatu, wasu kuma tun da aka tafi ba su yi ba, sai yanzu ake ƙoƙarin a gyara su. Mu ne muka ba da uniform a makaranta don yara su karatu. Mu ne muka ba da abinci. Mu ne muka yi training ɗin malamai. Da yan grade 2 ne suke, a maimakon mu kore su, muka biya musu suka je suka yi NCE sama da mutum 20,000. Don duk suna nan, watakila ba suna jin su ba su kona shi ba, albashinsu muka ba su, su ci gaba da karɓar kamar da su je su yi karatu. Saboda haka mu duk abu da ke ya shafi harkar ilimi tun daga firamare.
Wai su ma su ɗan je wajen su ma da ɗan NCE ɗinsu ko diploma su ƙaro su dawo.
To, ba mamaki wannan gwamnan da yake ya fito da wani tsari na musamman, wataƙila har kai ma sai a yan jarida
Akwai magana
sai ya kwashe mana ku ya kai ku ƙasashen waje.
Akwai magana ta dangantaka ta tsakanin gwamnati da kuma ɓangaren zartarwa da dokoki. Ya kake auna tafiyar a yanzu? An fara kasafi na kware-kware kuma an samu amincewa. Kana ganin kyawun tafiyar dangantaka ta su ya can da ake buƙata, duk da akwai masu hamayya a tsarin a ciki?
To, kasan kullum mutane daɗa hankali suke, kuma shi tsarin demokuraɗiyya ɗin daɗa ƙarfi yake. Da sanan ina nan lokacin da na yi na farko, an ta samun matsaloli mutuntunu tsakaninmu da majalisa, har sai da aka cire spika, aka yi kaza, aka yi kaza. Haka zuwa mana na biyu, haka mutane a ƙungiya suka shiga majalisa, aka ta rigingimu, rigima ce rigima, shi kansa speaker shi da kansa ya yi resigning, ya bar aikin speaker. Yanzu a zatona da kuma ganin yadda abubuwa suke tafiya, an sami yan majalisa masu hankali waɗanda suke bin abubuwa a hankali. Ita rigima a majalisa ba alheri ba ce. Abin da yake mai kyau shine a ba da haɗin kai, a yi aiki, a yi aiki, al'umma su amfana. Ba mamaki kana opposition ka sake cin zaɓe, ba mamaki ka shiga cikin jama'iyyar wacce take mulkin kaga ta fi taka, nan ma ka sake cin zaɓe ko ka samu wani mukami. Amma da yadda ake arziki ne na san ba a tsiya. Inda ake yin ayyuka na alheri, in ɗan majalisa yanzu ya fito ya ce zai yi faɗa da gwamnati, don na jin a garin su ma, a ƙauyensu ko unguwarsu a cikin birnin nan, zai samu wanda za su ce bai kyauta ba. To kuma dai alhamdulillahi, shugabannin wanda na sani da kan speaker da sauran shugabanni na jama'iyyar mu, har da na opposition din ma, tunda yawanci na san su, tunda ni ma APC mu muka yi ta ma, wanda a lokacin da wanda suke opposition suna nan muna tare da su, mun sani. Ko da haka ni abin da na ɗauka shine kullum ilimi ake yi, kullum daɗa gogewa ake yi, kuma kowa ya zo cikin harkar nan kamata a iya ba da gudunmuwa a samu nasara a ward ɗinsu, a local government ɗinsu, ba ya zo yana faɗa akan ba a sai masa mota ba, bayan kuma watakila ma da ya yi majalisa an sai masa motocin, ko ko shi ba a bashi kuɗi ba, ko ko a'a shi sai an masa kaza, an masa kaza. Ai daga jin wannan kasan kamata ya wuce haka.
Wannan dawa ce wata gaba da ake kuka ce ita gwamnatin Kwankwasiya ta fi mai da hankali muwalata, kamar ana ɗan a tsoke baki a hannu a fagen muwalata, a fagen gwamnatin Kwankwasiya aiki take tafi mai da hankali a kai da wanda suke faɗa. Shi ma mawalata kuma yana da ɓangaren zaman kansa.
Mawala ce nawa?
Na
A ɗan saki kuɗi wa 'yan jam'iyya da sauransu.
Ɗan Abin da mutane ba su sani Ka gane ko?
Zuba a aljihu.
In ka sace kuɗi, ka je ka sa asilin, ko kai haka soka wai ka je ka zuba, ko ka kai banki, ko ka je Dubai ka sai gida, ko ka je Abuja ka sai gida, ko kai wani abu da su. Wannan ba kai ne. Amma yanzu idan ka ce za ka yi wa jama'a aiki, yanzu auren zawara wannan kadai, ka je ka tambayi kafintoci, ka tambayi masu sai da katako ko kusa ko gulu, ko masu sai da katifa, ko masu sai da kyalla wannan mayafi da Zanen gado, ko wannan 70,000 da gwamna ya ba kowace amarya, 50,000 a matsayin sadaki, 20,000 a matsayin jari, 70,000 ta kaɗai.
Zanen gado.
Wannan 70,000 ta koma ƙauyen ko ta shiga cikin garin nan, ba mamaki a mako ɗaya ta kashe wannan 50,000. Ko kayan jarin da za ta yi sana'a da ta saya, ta so fulawa za ta yi kaza, ta so wake za ta yi kosai, ta zawo gaban nan. Ai wannan shi ake motsa tattalin arziki irin na zamani. Yanzu da gwamna duka kuɗin nan canja yi a Wafa ya sunke su a cikin babbar rigarsa, misali ba nake ba. Ai kaga waye ji labari banda mutan Wafa, waye ji labari banda aljihunsa? Amma yanzu wannan ba gutsutsura aka yi aka ba al'umma, kuma al'umma nan duk tare muke tare da su, kuma bukatu ne za su tafi su je su yi da su. Ai wannan shine kake ganin yanzu da zaka je kasuwa da a ce akwai masu ɗaukar statistics na me aka saya, me aka yi daga ran da aka raba kuɗin nan zuwa kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, sai ka ga bukatu na saye-saye a cikin gari. Saboda wata za ta je ta saya a ƙauyenmu kayayyaki a ƙauyenmu, su ma yana kusan ƙarewa cikin nan garin za su so saya, su sake mayar da wannan ke cikin shagon su sauransu. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke ai dama haka ake. Kuma wannan ɗin shine Kwankwasiya, ba wai kai ka ɗiba ka zuba wa kanka ba. Kuma wannan haɗari ne. Duk wani abu da za a gani na waye ka sa ka samu ko ka yi sama ko ka yi saman ma haɗari ne, domin sai ka faɗo. Gara ka faɗo yau ka bari kana ta yin sama, saboda tudu nisa kake ta yi da ƙasan, kuma ka tabbata sai ka faɗo. Ba taɓa zalunci an kai labari. Saboda haka kar ka damu da wani kaga yana dariya ko yana yaƙe ne, saboda magana ce kawai ta lokaci. Duk abin da ka shuka yana nan. Yanzu dai irin wannan masu binciken EFCC, ICPC, police ne, kotu ne, ina ne, duk kace a dakata, to an dakata. Kana nan wata rana za ka je babu mai cewa a bari. Ina za ka shiga? Ai ba abu mai daɗi baka ɗauka ba. In an magana da kai ka ɗaga hannunka, ka ga hannuna ba ruwana. Wannan shi ne kwanciyar hankali. Sai kai wannan ɓera ya yi motsi a silin, ka ce ka ci kaniyar ka, ɓera ne, na ce na san ka ba wani ba wani ba ne. Ɓera ne ne maka ba ruwan ka da shi. Shi ne kwanciyar hankali, shi ne abin da Allah ya hore maka ka tsaya a kansa, kuma sai Allah ya sa albarka.
Da kai maganar dakatar wannan tsaka da aikace-aikacen da ake halin yanzu a wannan jihar Kano, kamar hukumomi ko musamman ma kotuna, wasu kotuna sun ba da umarnin kada fa a binciki sama da mutum 800 ko kun haka ko ɗaruruwan al'umma. An ce duk mutumin da ya shafi tsohon gwamnati, kada hukumar nan mai bincike ko kuma ta hana cin hanci ta kai masa hari. An ba da wannan oda. Wannan abu zai ba wa wancan hukuma dama aikin ta ba, Excellency?
Ni yawanci ban cika tambaya yan jarida tambaya ba, amma ni zan tambayar ka, wannan abin da aka faɗa akwai hankali a ciki?
Bayanai ya nuna sama da mutum 800 ko kuma haka. An ce duk mutumin da ya alaka da tsohon gwamnati, inda ya karɓar ka mukamin gwamnati, kada bincike shi bisa odar da wata kotu ta baya.
Na ji na yarda, na ji an yi haka. Na ce akwai hankali. Ai shi magana aka faɗa sai ka tsaya ka yi nazari. Ai da kotu da dukkanin abubuwa da akwai hankali, akwai nutsuwa, akwai sanin ya kamata a ciki. To shi kenan, shi kenan, shi wannan alƙalin shi ne Supreme Court, an gama kenan. Kana gwada binciki kowa. Wannan ɗin ma tashin hankali ne. Mutane su gane ba. A ce kana kai san ƙarya ne. An kama ka da kaya iri-iri, gashi an ganka. Sai wani kuma ka san ma dalilin da ya sa ya faɗa, domin watakila kun yi magana.
Haka za a zauna har abada? Kuma wannan rayuwar tamu haka za mu ci gaba? A zo a yi ta'adi, shi kenan a shekara taɓa kowa. To me matsalar wannan bandits nan da suke yan ta'addan nan da suke kama mutane ake gaban su? Me amfanin mutane wanda suke yin ta'adi? Me wannan masu ƙwace jakunkunan nan ba gara su sau dubu da wa'annan mutane wanda suka ɗauki kayan jama'a? Jaka nawa ne a ciki? Waya da nawa ake sai da ita kuma ta mutum ɗaya? Mutum nawa ne ya mutu akan ba kaya a asibiti? Mutum nawa ne ya mutu ya sha ruwa mara kyau domin babu ruwa? Wani rijiya yi kusa da ban ɗakin gidansa yana ta ɗiban ruwa sun tsakanin gurin ba nisa, ruwa mara kyau yana shiga cikin mai kyau. Mutum nawa ne ya mutu? Mace nawa ce ta mutu da ɗanta a asibiti akan 20,000? Duk wannan kuɗin an tattara su, wasu sun ɗiba an ce kar a kula su. To shi kenan, kar a kula su, a bar su. A bar su na ce. Ko ba ji ba ne?
Mun wasu kuwa da zame da muka cinye lokacin. A ƙarshe, saƙon ga al'ummar jihar Kano, musamman wannan dangane da abin ranar zagayowar haihuwar nan.
Na farko dai, kamar da aka saba, godiya ce ƙwarai da gaske, musamman saboda haɗin kai da ƙauna da ake nuna mana, kuma wannan ya zama mu madogara a gurinmu wajen yin abubuwa na alheri da al'umma da suke jihar nan da ma duk inda mutanen mu suke. Kuma muna gode wa mutane da suke ba mu haɗin kai akan irin abubuwan da ake yi na alheri. Muna fata jama'a za su ci gaba da, kuma musamman wannan makaranta da muka kirkiro ta, wacce ina ganin kusa ita ce ta ɗaya a Najeriya, amma dai san a wata ƙasa ba, shi sa ba zan ce a duniya ba. Muna fatan mutane za su ba mu haɗin kai ta yadda yake za a gudanar da makarantar nan zuwa waɗansu 'yan shekaru cikin yarda Allah a samu mutane, ƙarin mutane masu daraja, masu aikin yi, masu sana'a, wanda za su ba da gudunmawa wajen ci gaban wannan jiha da Najeriya da ɗaya. Kuma muna kira ga duka al'umma su ba da haɗin kai wajen gwamnati wajen ayyuka na alheri. Kowa ya ba da gudunmawa da yake gani ya kamata ya bayar wajen tabbatar da cewar an kai nasara. Nasarar wannan gwamnati, kamar yadda ta sa nasara a gaba, nasara ce tamu a gabaki ɗaya. Domin an ce an samu zaman lafiya a Kano, ya shafi kowa. Don ce an samu ilimi, yara suna tafi, kowa ya tafi makaranta, wannan nasara ce ga kowa. Haka ko ruwan sha, ko wutar titi, ko wacce ake amfani da ita a ma'aikatu, haka irin masana'o'i da yanzu aka tsara za a koya wa mata a wannan makarantu da ake ƙoƙarin gyarawa, shi ma wannan abu ne wanda yake mai kyau, wanda ya kamata a ba da haɗin kai, musamman 'yan siyasa. Mu yi ƙoƙari, mutane suna ƙoƙari, to a daɗa yin ƙoƙari wajen yin haƙuri da yin abubuwa wanda suke za su ɓata tsakani. Waɗansu mutane har a cikin namu ma ba za a rasa wanda ba su gane ba, wannan abu ya zo za su yi ƙoƙarin su kwashe gabaki ɗaya su zama cinye su. Bayan abu ne na mutum 1000, kai so kake yi kai kadai ka ɗauke shi, to kaga ka shiga wannan tsarin da muka fito daga cikin su kenan. Abin da muke so shine kowa ya yi ƙoƙari ya yi abin da yake ya dace, har ma waɗanda ba ma tare da su wanda suke wani ɓangare ko mai dalilin su, ya kamata su yi hankali, domin rayuwar nan dai wannan zamani duka Allah ya kawo mu, muna tare da kowa da kowa. Lallai a yi a hankali, a yi abin da yake da tsari na dacewa domin ci gaban al'ummar a jihar Kano. Kuma ina gode wa dukkanin waɗanda suka tsara wannan 21 ga wata, wanda kusan yanzu nan da 'yan mintuna ne za a shiga. Muna gode musu ƙwarai da gaske, kuma muna fatan wanda suke ci gaba da tsare-tsare wanda gobe kamar da aka sani za a yi wannan biki na ƙaddamar da ita wannan makaranta na da safe ƙarfe 10. Sannan da yamma na jin 4 ne za a yi wannan colloquium abubuwa da aka yi. Ma'ana irin wannan taro yana ɗaukar wani sashi ne na da ya shafi al'umma, a yi magana masu hankali su saurara. Saboda kullum ana so a yi ilimi, ma'ana ilimi Ba za ka je shi ke da wata rana ka ga rami ka tura hannunka a ciki ka ce kawai shi kenan bari ka koya ba. In kai kuskure ka sa a gurin da bai dace ba, sai dai ka fito hannunka ba yan yatsu. Ka ga wannan ka koya yadda ba tana ake so ba. Amma in ka karanta ko aka baka labarin cewa rami kaza in kana tafiya ka gan shi a guri kar ka sa hannu. Kaga ta wannan ɓangare ka ceto yan yatsun ka kenan. Saboda haka za a yi wannan colloquium a ƙarfe 4 a nan a Milano. A ran Lahadi in Allah ya kai mu, akwai wasu sababbin kwasa-kwasai da muka samu wanda suke na musamman. Akwai community nursing da community midwifery. Mu ne kadai muka fi zaba za mu fara shi yanzu a Najeriya. Za su iya
Ta Nafisa.
Ta Nafisa Kwankwaso. Wannan abin da muke so shine za mu ɗauko matasa musamman a ƙauyuka har da ma cikin birnin. Yanzu akwai guraren da suke ba su da unguwar zoma, kuma suna da ita sai lokal wacce ba ta da ilimi, ba ta da kayan aiki a wannan ƙauyuka. Irin wannan muke so mu ɗauko yara waɗanda suke suna da ilimi a koya musu midwifery da nasu irin na zamani. Amma wannan abin da aka fi so shine idan kina kunci to ki je ki zauna a wannan gari, ki baki a taimaka miki ta hanyoyin da ya kamata ki buɗe gurin da duk wata haihuwa ta tashi kina da ilimi, kamar da za a zo a yi a nan a asibitin Murtala ko wani guri, ke ba za ki iya yi. Kuma ko da ma wanda suke irin wanda suke mana irin na daɗin aka dan samu wani abu a ba su, to ta wannan za su riƙe kansu da sauransu. To sannan kuma akwai psychiatric nurse, shi ma wannan abin da ke ya shafi asibitoci ne na masu taɓin hankali. To wannan babban ilimi ne akan sai ka gama wannan nasu za a shiga cikin wannan. Wannan su ne abin da za a buɗe a wannan makaranta ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Wannan shi zai hada sai kuma ɗan abin da muka yi can a Abuja wanda muka buɗe wannan makaranta, ita ma za mu sa rana mu je can mu buɗe musu da 'yan kujeru da muka sa musu su ci gaba da karatu.
Masu sauraro, kimanin sa'a 2 kenan tare da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiya wanda yake cika shekara 67 cikin yadda Allah, shekaru masu amfani, muka ɗau lokaci muna yi da shi. A madadin waɗanda kuka ji mu tare da su kamar
Amana za mu riƙe.
Musu.
An zaɓe ka da Habu Muhammad muna son barka. Habu Muhammad amana ta taka da lafiya Kwankwasa je ka. Dan kiɗa nake yi waƙar ka. Kowanne ko ka sai yayi shakkar ka. Wannan salon kiɗan barista ne. MB Shehu Fagge alkhairi ne. Kuma jarumi abokin tafiya ne. Barista Muhammad Bello Fage sannu. Sa a rera waƙar ta zanu. Salon kiɗa na tunjun matinjin. Fage Kwankwasiya tunjun matinjin. Daraja da ɗaukaka Kwankwasa nawa. Kyalkeci sa wuta kai ƙonawa. Na salama mai wuyar ai ganewa. Ka fi su kyan gani ka shiga taro. Tunjun matinjin. Kwankwasa tunjun matinjin. Madugun siyasa sun yarda. Su zo su sanya hannu a takarda. Babba babba ne ni na yarda. Ga shugaba wakili na mutane. Wallahi madugu jagora ne. Na bi shi na gani alkhairi ne. Ga mai kamar zuwa shi muka aika ta ya zambuwa gili goyon kaka. Ana gidan sama an taka ka.